Tarin girma da ɗaukaka tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda Shehi Muhammad yake gabatarwa a wannan farfajiya mai albarka. Insha Allahu Rabbi, a daidai wannan rana, daga ayan da aka tsaya jiya, shehi zai daura in Allah yarda. Da fatan Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah, Allah ya ƙara ma shehi lafiya. Mu ɗan uwa masoya suna ta yi saƙo na gaisuwa, a gaishe ka, a gaishe ka, sun ce Allah ya ƙara maka basira, Allah ya ƙara maka faɗin ƙirji, ya ƙara ma kusanci da manzon Allah. To da wannan na ce zan isar da saƙo in Allah da ina zo, da fatan kuma shehi ya ji, Allah ya sa ka da alkhairi. A daidai wannan lokaci, insha Allah, shehi idan ya shirya, bismillah.
أجس أجس يا مجيس الكون لي وربي بالمصطفى منتقى من صفوة العرب. الله الله ربنا الله الله. نافي الدلال وما الكفر أفضل من قد أرسل له مولى الفضل والعربي.
الله الله ربنا الله الله.
نعم الملاذ شفيع الكون قائمة بمدحه وثناه قاد لي عربي.
الله الله ربنا الله الله.
يا رب أرجم أنوفا كابروا وطغوا وشددا عليهم وطأة الغضب.
الله الله ربنا الله الله حسبنا.
لأن من جره الأمين فلا يرى مدى الدهر بغل التقد والأدب.
الله الله ربنا الله الله.
نعم وينشد عند المصطفى أبدا أجس أجس يا مجيس الكون لي كربي.
الله الله ربنا الله الله حسبنا.
نعم وينشد عند المصطفى أبدا أجس أجس يا مجيس الكون لي كربي.
الله الله ربنا الله الله.
نعم وينشد عند المصطفى أبدا أجس أجس يا مجيس الكون لي كربي.
الله الله ربنا الله الله حسبنا.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
أيا ربي يا من جنده الدهر غالب.
آمين.
ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا.
آمين.
لك الحمد والشكر المسرمد دائما.
آمين.
فلم يخشى من يلجأ إليك توكلا.
آمين.
صلاة وتسليم على طه أحمد.
آمين. صلى الله عليه وسلم.
وآل وأصحاب ومن كان مرسلا.
آمين.
اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب.
آمين.
ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
آمين.
وما يذكر إلا أولي الألباب.
آمين.
رب اشرح لي صدري.
آمين.
ويسر لي أمري.
آمين.
واحلل عقدة من لساني.
آمين.
يفقهوا قولي.
آمين.
وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
‘Yan uwana musulmai, idan ban manta ba, jiya mun tsaya ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake mana bayani da sharhi a game da waɗanda suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Me abun da za su ciyar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda a yau 3 ga watan March, wanda ya daidai da 2026, wato wanda ya daidai da shekara ta 1447, wanda muka ji da suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me za su ciyar, mun ji abin da Allah ya faɗa musu cewa ciyarwa su ciyar da iyayensu ne, sannan sai makusantansu da danginsu da dai wani abu da ke da alaƙa da wannan. Wanda a yau bi iznillahi ta'ala za mu ci gaba da ayan da muka tsaya, wato ayan da Allah ke mana magana a game da alƙital, wato jihadi da yaƙi domin sa.
Na'am.
Malamai suka ce na farko abin da Allah ya yi shi.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana cewa kutiba alaikum alqital. Wannan ita ce ayar da za mu tashi a yau insha Allah. Dan haka ba tare da ɓata lokaci ba, dan can alaramma ya shirya sai karanta wannan aya na kutiba alaikum alqital wa huwa kurhun lakum. Alaramma, tafaddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allahu Akbar.
Malamai suka ce Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aya ya faɗa kutiba alaikum alqitalu wa huwa kurhun lakum.
Na'am.
Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum.
Na'am.
Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Malamai suka ce Allah ya faɗa kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum.
Na'am.
Wato ku sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta ya kuma farlanta a gare ku alqital.
Na'am.
Wato ku yaƙi waɗanda suka ƙi yin imani da Allah.
Na'am.
Waɗanda suka yaƙe ku bayan ana zaune lafiya, ku taɓa su ba, to waɗannan mutane Allah ya wajabta muku to ku yaƙe su.
Na'am. Na'am.
Allah ya faɗa ya ce, duk da cewa wannan al'amari na ku yaƙi maƙiya addinin musulunci wa huwa kurhun lakum.
Na'am.
Zuciyoyinku suna masu ƙin aikata wannan aiki, wato ba kwa son aikata wannan.
Na'am.
Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Allah ya ce haka al'amarin duniya take. Abin da kake ƙin shi sai kaga cikin ikon Allah wannan abun kuma shine mafi alkhairi gare ka.
Na'am. Na'am.
Kuma Allah ya ce wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum.
Na'am.
Da yawa zaka ga mutum yana son abu, amma abun nan shine mafi sharri gare sa.
Na'am.
Allah ya ce amma ku sani fa wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. Shi Allah subhanahu wata'ala ya sani.
Na'am.
Amma ku kuma ba ku san da haka ba. Abun da zuciyar mutum ya natsa mishi da shi kawai sai ga mutum shi yake.
Na'am.
Bai tsayawa ya aiki da hankalinsa. Ya fahimci cewa idan na yi wannan abin ta ya abu zai ɓulla.
Na'am.
Ka san mutum abun da ya fi iyawa shine shiga wuri ba iya fitowa ba.
Na'am.
Za ga akwai wani babban matsala, amma mutum zai iya ƙoƙarin shi don ya samu ya shiga.
Na'am.
Ya kamata ya san mashiga sannan sai ya san mafita.
Na'am.
Amma ba zai yi tunanin mafita ba, kawai zai yi tunanin mashiga ne. Da yana shiga kuma a rasa yadda za a fito. Na haka kakkara kawai dan zuciyarka ta ce maka je ka yi sabon Allah, shi ne zuciyarka tana shi, ka ce tsaya ka je ka yi. A'a, zai iya zama tana son shi, amma kuma shi ne shari a wurinka.
Na'am.
Kuma wani zubin zuciyarka za ta ce kar ka yi, kuma wataƙila shi ne alkhairi.
Na'am.
Yasa wasu malaman suke ganin idan zuciyarka ta ce maka la, kai ka ce ma kanka na'am.
Na'am.
In ta ce maka no, kai ka ce yes ne.
Na'am.
In ta ce maka rara, kai ka ce mata beni ne. Da gobe kenan. Da haka ko me ta ce kai ma dai ka nuna akasin wani abu ta ce maka.
Na'am.
Allahu Akbar.
Idan ta ce oui, ka ce non da French kenan. Da haka ko me ta ce kar ka ƙare ta ayan da take, ka bari ta sa'a ma Allah. Ita haka zuciya take. Da haka wannan abu Allah na nuna mana haka.
Na'am.
Malamai suka faɗa suka ce Qauluhu ta'ala kutiba alaikum ma'anahu furida.
Na'am.
Wato da Allah ya ce kutiba, ma'anan shi abin da ake nufi shine furida, an wajabta. A Larabci idan aka ce kutiba, me ake nufi? Ka rubuta abu. To kenan da Allah ya ce kutiba, abin da ake nufi ya Allah ya rubuta? A'a. Wasu suka ce za ka iya ka fassara shi da cewa Allah ya rubuta. Wato Allah ya rubuta shi a rubuce, abin da yake a rubuce ya fi zama ai hujja. To wasu suka fassara da cewa a rubuce ake nufi. A rubuce fa wannan aiki sai. Wasu suka ce ai ba sai an ce haka ba. Kutiba ma'anahu qad da kawai. Yana ɗaukan ma'anan kawai an farlanta abu, an wajabta shi. Na'am. Hada huwa fardul jihad. Wannan na nuna mana kasancewan jihadi ga waɗanda suka ƙin imani, waɗanda kuna zo na zaman lafiya suka nuna a'a, su ƴan atada na zo na tsaye ne, ba za su yadda a zaman lafiya ba. To waɗannan mutane idan suka zama mushrikai kafirai, Allah ya ce to muna da dama a yaƙe su. Malamai suka ce alƙital ɗin nan kawai wani mutum kawai ya ce to ai Allah kawai ya ce alƙital furida, an wajabta, kawai je ta saban Allah. Malamai suka ce qitalul a'da min al-kuffar. Kafirai zaka yaƙa, amma wasu irin kafiran? Al'ada, makiya. Su ma ba kowane kafiri ne zaka yaƙa ba, sai waɗanda suka zamo maƙiyanku, suka ƙi hana ku zaman lafiya. Zaka ga yawancin yanzu kafiran da muke ganin su, me ake ce ma wannan kafiran? Kafiran amana. Kafirai ne wanda an tabbatar ba za mu yaƙe su ba, kuma ba za su yaƙe mu ba. Amma a zamanin manzon Allah fa ba a ga an yi wannan treaty ɗin ba, ba a ga an yi wannan sulhun ba. A lokacin zaka ga ana kan yin sulhun sai su kauce. Ana kan yin sulhun sai su fara yaƙi. An saka ce ba za a yaƙi wa'annan ba? A'a, wa'annan a wannan hali za a iya yaƙan su. Tunda ana kan sulhu sun ba su yadda ba. Ko an ce su zo a yi sulhu sun ce ba za a yi ba. Kaga anan ko matsala take. To anan ku za ku iya ku samu ƙarfi da ƙarfin ku duka ku haɗu mu wa'annan mutane. Kaga dan haka kar ka ji wannan aya ka ce ko Allah ya wajabta alƙitali, yaƙi, ka je kana kashe musulmi. Ko ka kashe kafirin da ba maƙiyinka bane, ba yaƙan ka yake yi ba. Kawai rayuwar shi yake, rayuwar ka ke, to shikenan khalas. Kai naka ya nashi. Now, malamai suka ce hujjansu na cewa ba wai kowane kafiri ko mushriki za ka gani ka kashe ba shine da aka fara yaƙi, akan me aka fara yaƙi? Ai saboda kafirai ne ko? Amma hakan nan aka fara yaƙan su ko akwai wani dalili?
Akwai dalili.
Sanda kafirai suke zuwa da musulmai ba a yaƙi. Zai ka ga fa duk da aka sun cutar da musulmai, amma ba yaƙe su. Allah ya ce masa Allah ku yi haƙuri. Amma da azabtawan ya yawa, ya koma ba azabtarwa suke yi ba. Za su kawai sabai ana sallah su samu rundunoni ko ƙwara 10 ko 20 su ba su wuƙaƙe su ce to ku je kawai kashe su. Ana sallah su kashe mutum. Abin ya kuma yaƙi ba muganci ba. To tun da ya tashi daga ka danna mutum ka zuba mishi ruwan zafi a baki ka fashe shi ya tashi daga wannan, Allah ya ce to ba yaƙi suke so ba, ko kuma ku yaƙe su. A nan ne Allah ya ce uzina lillazina yuqatiluna bi annahum zulimu. A nan ne Allah ya fara saukar da ayan yaƙi. To ku fa wa'anda ake zaluntar ku, ku sani yanzu Allah ya ce to ku yaƙi ku rama. Kuma wai ramuwan da Allah ya ce musulmai su yaƙi kafirai, a'a, abin da ake magana shine su defending kansu. Wato su kare kansu. Ba dole in ku sun yaƙe ku sai kun yaƙe su ba. Saboda wani zubin zaka ga su ba dalili ba haira kawai zuwa su kama yaƙin mutane. Amma fa za ga musulmai yanzu ba haka nake yaƙan kafirai ba ko a lokacin manzon Allah. Hakan nan kawai a ce to a je a yaƙi kafirai tunda Allah ya ce a yaƙe su. Eh, ko da ba kafiran amana bane, ana samun ai dalili da reason na yaƙan mutum, ko ba kawai? Da a ce kayi kaza, kayi an rama, kayi an rama. To amma ba yi ba kawai ana zo zama lafiya sai a yaƙe su ba haka. Yanzu mutanen Madina da manzon Allah ya zo, ai su suka kafa manzon Allah ko?
Sallallahu.
Yanzu akwai yaƙi tsakanin su? Za a ce babu. Amma an yaƙe su kuma. So da me yasa? Saboda sun samo dalilin da zai sa a yaƙe su. Wanda da ba su ɓullo da wannan dalilin ba, da ba a yaƙe su ba. Suka ce wa manzon Allah wai tunda muna sulhu yanzu da kai, ya kamata ka zuwa ƙara ƙarfafa nauyin sulhun nan. Ta ƙara ƙarfi, ya zama ko zagi ba za a yi tsakaninmu ba. Manzon Allah ya yarda, ya aika musu ɗan sako, suka ce shi suke so ya zo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wurin su.
Da suka tashi sun san me suka so su manzon Allah su kashe sa.
Na'am. Inna lillahi.
Mutanen nan su ba suka bi manzon Allah. Kawai abun ban haushin shine za a naɗa sarki a lokacin sai manzon Allah ya zo.
Na'am.
Habba, aka ƙara magana wani sarki, ga manzon Allah ya zo, kowa ya manta da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai shi kuma kishin haka ya sa su ya ɗaukansa.
Na'am.
Ya haɗa baki da su shugabannin Madina.
Na'am.
Ya ce abun da zai faru yanzu, tun da bai zama sarkin ba, za su ji maganarsa, ka ce ai ko ta kai ne shugabanmu.
Na'am.
Manzon Allah ya tsaya bakin ƙofa, makon su buɗe sai suka ki buɗewa. Baya kuma ba daman tafiya.
Na'am.
Abin da suka yi nufi, dutse suka sako daga sama.
Inna lillahi.
Babban dutse. Kawai suna jira kawai ya tatse gama.
Inna lillahi.
Na kuma cikin ikon Allah, waɗanda suke nufin wannan abun kuma ya mulmula ya koma ta kansu.
Na'am.
Kaga dai Allah ya hukuntawa. Dan haka su irin waɗannan mutane, me yasa aka yaƙe su? Dalilin son cutarwa da suka yi.
Na'am.
Dan haka manzo Allah ya ce to su dukkan su a yaƙe su kawai. Dan haka malamai suka ce a wannan aya har yaƙin da manzon Allah ya yi ma al-mushrikin wa bi izni min Allah li'annahum azul muslimin, da izini ne na Allah, kuma saboda sun cutar da mu'minai.
Na'am. Na'am.
Sun cutar da mu'minai kuma sun wahalar da mu'minai.
Na'am.
Na'am. Na'am. Malamai suka faɗa suka ce Allah subhanahu wataala ya ce inna ma kutiba ijabul ghazwi ala nas fi hadhihi al-aya, faqala la innama hiya kifaya.
Na'am.
Malamai suka ce lalle wai a nan aya ba Allah ya ce a yaƙi ba?
Na'am.
Wasu suka ce huwa wajibun ne ma fa, tun da makiya mun ji yanda za a yanda yaƙi zai zama wajibi ko?
Na'am.
Tunda mun ji sanda zai zama wajibi, to tun da daga sanda ya zama wajibi, to kuma kowa sai yayi. A nan ne malamai ka samu saɓani.
Na'am.
Wasu suka ce bal innahu fardul kifaya, a'a, eh, makiya ne su suka fara yaƙan ku, su suka cutar da ku, suka kashe ku, a lokacin za ku iya me? Za ku iya ku yaƙe su.
Na'am.
Aka ce to a sanda za ku yaƙe su, su waye za su je su yaƙe su? A nan maganar take.
Na'am.
Malamai suka ce shin wai dole sai kowa ya je yaƙin nan ko kuma ya za a yi?
Na'am.
To malamai da yawa suka ce magana a game da shi ya zama kawai a matsayin fardul kifaya.
Na'am.
Sun ji wasu malamai, me fardul kifaya? Abun da wasu suka yi sun ɗauke mu.
Na'am. Na'am.
To ba dole sai kowa yi ba. Kaga kenan za a samu ko jaruman da za su iya a sa su a matsayin shugabannin yaƙin su sai su.
Na'am. Na'am. Na'am.
A wannan hali kenan idan an faɗi inda za a je. Amma mun san ai mata a musulunce ba sa yaƙi, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am.
Amma ai in dai akwai inda zai kasance kuma dole ne ma akan mata su.
Na'am.
Wajibin.
Na'am.
To a ina ne zai zama wajibi ga mace ta yaƙi in ba ta yi ba ta samu zunubi? Malamai suka ce iza hajamal a'da, idan makiyanku suka afko muku, ana zo na zaman lafiya, ba abun da kuka yi, ba abun da kuka yi, sai makiyanku kawai suka kai muku farmaki.
Na'am. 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 Na'am.
Aka ce ba dole sai kowa ya ko a samu shugabanni jagora masu ɗauki su.
Na'am. Na'am.
Wasu malaman suka ce wa hatta ne har mata ba idan hajamul a'da za su iya su yaƙi idan makiya suka afko musu.
Na'am.
Ba a sa wurin yin yaƙi, kawai sun zo musu ne zuwa ɗaya. To a na halin za su iya suma da manyan su da yaran nasu da matan nasu. Malamai suka ce a wannan aya aljihadu ala kulli ummati Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kama qala ba'd min al-ulama. Wasu malaman suka ce ba wai na wasu ba ne jihadin ba, a suna ganin duk mazan in dai sun kai ƙarfin ba sai an ce za a rage ku ba, a samu masu ƙarfi ba. Kawai su sun ce a in dai kawai kuna da yawan ku, kowa ya je. To da ai jihadi ake magana.
Na'am.
Kuma maganar jihadi ba maganar rayuwa ake magana wanda naka ce ka gani ƙarami ne ba zan je ba, to ni ai zan mutu so ban da ƙarfi. A ko mutum bai da ƙarfi, ai an maganar jihadi magana na ba rayuwa ta addini.
Na'am.
Domin makiyan ku wanda ba su kuma ba su sun yi nufin addabar ku kuma da yaƙan wannan shine abin da ba shi da kyau.
Na'am. Na'am.
Malamai suka faɗa suka ce fa iza qama bihi man qama min al-muslimin saqata an al-baqi. Wasu suka ce idan wasu daga cikin musulmai suka yi yaƙin bayan addaba musu aka samu wasu suka yi, saqata anil baqun, ba dole sai kowa yayi ba.
Na'am. Na'am.
Sun sarayar da shi akan kowa. Jarumai idan sun ya isa. Malamai suka faɗa suka ce, wa zakara al-Mahdawi wa ghayruhu min al-ulama annahu qala al-jihad tatawwu'un, qala Ibn Atiya. Shi Malam Atiya abun da yake ganin cewa ma yin jihadi da yaƙan maƙiyan ku da suka addaba muku tatawwu'i ne kawai, neman lada ne. Shi kaga abin da yake cewa shine ai Allah ya ce ai, amma idan wasu suka yi, wayanda aka ayyana za su yi su suka yi, ko ba su ba? Aka ce to wayanda aka ce za su yi sun je, kaga su ne yake wajibi a kansu, ku ba wajibi a kanku ba. To da aka je yaƙin sai aka samu matsala, aka ce duk an kashe su. To kai yanzu idan ka je kai wannan yaki, idan ka je kuka yaƙi maƙiyan nan, kai a lokacin wajibi yake a wurinka ko me? Malamai suka ce ba za ka samu ladan wanda suka je na farko a matsayin su aka ayyana domin su yaƙi ba. Kai za ka samu ladan kowai taɗawu'i ne, ladan wanda ke neman lada kamar nafila kai kai. Amma waɗanda suka je da zuwan farkon nan, su fa dama can sun je ba da nufin su dawo ba ne. Amma kai ko ka je don ka ɗauki gawa ne ko ka taimaka da ruwa, yaƙi ta kama da kai. Kaga kai yayin da aka samu ba zai kai nasu ba. Dama su wancan abin da suka fito yi kenan, da kuma abin da ka zo yi daban. Naka niyyan ku ya bambanta. To shi wanda niyyan shi wannan ne nashi zai bi. Kai tunda niyyan ka dan wannan ne, to ladan ka na wannan aikin alkhairin da kai ne. Kawai dai ka je samun lada ne irin na nafiloli da sauransu. Na'am, malamai su ƙara faɗa suka ce Allah subhanahu wataala amma ya faɗa ai wa huwa kurhun lakum. To da Allah ya ce huwa kurhun lakum, malamai suka ce abun da ake nufi shine abun da ba ka son yin sa. Sai sa a musulunci zaka ga ana cewa makruhi. Idan an ce abu makruhi ne, me ake nufi? An ƙi abu. Amma abun na ai ba haramun ba ne, ko ba haka ba? Amma malamai da yawa zaka ga idan aka ce ma mutum makruhi sai su nuna mishi kawai haramun ne batatan. Ya kamata mu fahimci wani abu. Shi makruhi abun da ba a so a yi ba. Ba a so a yi ba ne, amma an kai fa bai zama haramun ba. Amma dai kai laifi, amma bai zama haramun ba, kuma ba za a samu ka zunubi ba. Amma abun da ya sa wasu malamai ke nuna haka shine, idan muka duba halas, halas ne ko ba halas ba? Waye dan uwan halas? Haramun. To amma kafin a zo nan tsakanin su akwai shubha. Shi shubha tsakankani yake. Shi ba haramun ba, shi ba halas ba. Daga shi sai me? Sai makruhi. Gaba ɗaya ya ma fi karkata zuwa ga haramun ne. Gab da shi yake. Wannan in kai zunubi ne, wannan dai ba so kai ba, an ɗaure maka da za ka yi. Wannan kuma ana kai ga ma wutan ne gaba ɗaya. Har ai da wanda aka ɗaure maka ko wanda kaga bulala, wanda kaga wutan gaba ɗaya. Ko ne dai azaba ne dai, ko ne dai ba mafita ne. Amma da wanda aka ce to, wanda dai kai ga dai shi nan gashi nan ne, kaga yana tsakiya kenan. To shine shubha. Daga shi ne aka ƙara manne ma kusa da haramun, wato makruhi. Haka idan mutum da ya aikata makruhi, sai ina wata rana sai haramun, sai suke gagada shi kanshi makruhin ma kan ma aisa. Shubhan ma wasu na gani in ka wani ya abu ya zama a shubha ne, ba shi can ba shi can, afdal kawai ka kale sa. Al-afdalu tarkuhu kawai. Abun da ya fi ka kale wannan abun, saboda zai iya sa ka rudani kuma a ƙarshe zama haramun ne, ko idan kai sa ƙarshen kuma ya zama halas ne. Na'am. Malamai suka ce Allah ya hukuhum lakum wa huwa kurhun fi tiba. Dama al'adiyan na mutum, duk wani abun da mutum zai juye shi, yana so ko bai so? Bai san shi. Wahala fa a ce za ka juya mutum ba zai so shi ba. Duk yanda mutum zai ji. Aka ce za ka yi abinci da safe, kai da rana, kai da daddare, kai za ka dafa su. Kana ganin kana jin wuya, sai ga wannan zai hau saman kwano ne ya buga ice, ya wancan, ya wancan. Me za ka koma ka ce kai wannan ɗinka ya fi maka. Kaga kenan shi zuciya duk wani abun da zaka ji shi baya so. Amma kuɗi ba, amma kan kuɗi mutum ya gwammace juya. Amma nan da Allah yake magana abu ne na wuya, mutum zai ce kai gaskiya bai son ya sha wahala, gaskiya ba zai je yaƙi domin Allah ba, gaskiya gwanda ya tsaya a gida. A'a, wannan abu shine babban matsala. Ka ji an ce ga inda za ka yi wani abu domin Allah, ka ce yana da wuya ba za ka yi ba. Amma ga wani abu da za ka yi dan kanka, duk wuyan shi kuma ka ce shi za ka iya. Na neman kuɗi ne mutum ya gwammace zuwan nan wuyan, amma ko ya tsaya ya awa 2 ko Minti 30 ma mai kyau mai kiyamun lail da daddare, a'a, ba zai iya ba. Amma zai iya awa 10 yana saman kwano yana ta aiki kawai don ya samu kuɗi. Ba zai gyara lahiransa ba, amma yana ta gyara duniya. Kawai duniya ne a gaban shi. A yau ya fita America, gobe ya je London, jibi ya je kaza. Wani ma sai ya tara sallolin wata 2 ko ɗaya bai ba. Kawai dukiyan kuɗin a ce shi ne kawai ya fi kowa kuɗin duniya. Ya ma ji kila da yana musulunci, ya ji abin zai yi wuya, ya ce a ƙara musuluncin gefe ma kawai. Ya shiga addinin da ba zai ma yi sallan ba, kawai kullum hidimar shi na kuɗi zai yi. Har an samu matsala. To irin wayannan mutane Allah ya san su, sai Allah ya ce dama ita haka zuciya take. Ga wannan aiki da za ku samu lada, za ku kiyaye rayukan mutanenku, amma shine kuke ganin ba kwa so. Malamai suka faɗa suka ce, qala Ibn Arfa al-kurhu wa huwa aslun tabi'il insan. Shi wannan kin alhakin alkhairi dama can ɗabi'a mutum ne wannan. Haka wannan al'amari yake. Wa yajuzu dammu fi ma'anar fati fa yakunani hakaza. Malamai suka ce, anan Allah subhanahu wa ta'ala faɗa inna ma kana al-jihadu karhan la'anna fi ikhraj al-mal kaji. Wasu malamai suka ce wai to me yasa jihadi ya zama makruhi, abin da mutum ke kinsa, zuciya ba ta kansa? Wasu suka ce ba wai iya dan mutum zai ba da ransa ba ne. Wani abun da ke bashi wuya shine abun da zai bayar. Ko ba haka ba? Shine abun wuyan. To amma a yaƙi ba ƙanƙanci ake gani ba. Ko me ka ba da, me za a ce yayi? Yayi. Ko da za a je yaƙi ne ana neman gudunmawa, ka ce ba ka da komai sai abin sisi naira ka ba da, yayi daidai. Ko bai kai naira 5 ba, kai ko ɗan yaƙi dai ka ba da kawai. Yasa sanda manzon Allah za a je yaƙi irin wannan tsari, ya ce in ana so a yaƙi mushrikai wayanda suka addaba mana, to ba zai yiwu ba sai da taimakon ko a cikin ku. Aka taru aka ce ina masu kuɗin sahabbai, aka ce ga Sayyidina Usman nan ya taho, alhaji kenan. Bayan Sayyidina Usman ya zo, sai Abdurrahman bin Affan, shi kuma Abdurrahman bin Auf. Wannan shi Abdurrahman bin Auf shi kuma ya fi Sayyidina Usman ɗin dukiya, shi ma alhaji ne. Sai suka zo, ko ya ba da nashi gudunmawa. Za ka ga wani dabino ɗaya zai ba da ya ce ga nashi gudunmawa. Amma su manya da suka zo, buhu buhu na dabino, raƙuma, dawakuna, takubbai na yaƙi, gudunmawan abinci, sha, kaya. Wanda kaga a lokacin nan wayanda ke ba da dabino nan ƙwara ɗaya, wanda zai ce su ne ƙasa ko, to sun fi wasu da yawa a ciki, sun fi munafukai. Munafukan akwai masu kuɗi a cikinsu, amma da suka tsaya su ga wani an ce ka gudunmawa, ya samu ɗan gishiri ya sa a ɗan kwano ɗan kaɗan. Wannan sun za su ci hubs ɗinsu, wainansu. Za ga yanzu ana sa waina da suga a ciki, su ba za ka suke ci ba, su da gishiri suke cin waina. Sai ɗan daga ɗan gishiri ya kawo ɓantalan waina ya ajiye, ce ya Rasulullahi gashi. Wannan munafiki ce wai ji wannan zai ba Allah. An ce a kawo amma Allah hidima na yaƙi, wai ji abin da zai ba Allah. Kuma shi yana da wannan biredin da yawa, wannan masan, ga gishirin da yawa, kawai shi ya ba da kaɗan, a'a shi ba zai ba da ba. Amma kai in kayi kayi laifi, wannan yayi kaɗan, amma shi in yayi shi ne kuma laifi shi ma, to nashi na da yawa. A'a. To kaga wayannan mutane su ne abun da ga na alkhairin suna ganin a'a shi ba za a yi shi ba. Na haka koya kake gani iya gwagwadon ikonka, in dai za ka iya alkhairi kawai kai. Kana damar yin sadaka ne, kaka ce tun da bai kai 10,000 ba shi kawai ba zan ba shi ba. Ba kana da 500, 4,000, 5,000, a'a kai ba za ka ba shi ba sai ya kai 10,000. Kaga ba ranar da za ka mishi sadaka kenan. Dan daga san da ya kawai za ka ce da a ci ya kai kaza ne sai ka ba da. Kaga ba ranar da mutum zai aikata aikin alkhairi. Haka da alkhairin da za ka koya duk ƙanƙanta shi ka samu kai. Da kaɗan kaɗan na alkhairin nan za a zo ka zama kana da wani daraja ban Allah. Ka dai fi wanda ko kaɗan bai aikatawa. Malamai suka ce Allah subhanahu wataala yana nuna mana cewa wannan aya wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Wato asa Allah na nuna mana cewa zai iya yiwuwa ku ki wani abun kuma ku ga shine abun Allah mai kyau ɗin, ko shi ake so ku aikata ɗin. Wannan duk yana yawan faruwa. Malamai suka ce za ka ga Allah subhanahu wataala Alƙur'ani yana nuna mana yawancin abubuwa masu kyau wanda ya kamata ka za ka ga zuciyanka ita wannan abu kuma ba ta son ta aikata shi. Yanzu yaƙi ranka Ta tsane shi saboda za ta yi wani abu ne babba. To amma tun da akwai wani abu na fansa ko na sacrifice ɗin wani abu, to ita wannan abu ne ba ta so ta yi. Malamai suka faɗa suka ce, to a wannan aya Allah subhanahu wata'ala ya yi haka ne domin wasu suka ce tarbiyyatun nafs. Allah na ma zuciyar mutum tarbiyya. Dan ta gane cewa ba wai duk abin da take so ba ne shine kai ba, a'a. Akwai abin da zaka so shi kuma ya zama ba shi ba ne. Haka sai ka kiyaye. Zuciyarka ta matsa maka kai fa sai kai kaza. A'a, kai kaza ne. Ka dage ka kai. Wataƙila yin shi ne zai zama wani shiri kuma. Akwai wani mutum duk yana ko aikin alkhairi ko karatun Qur'ani sai ya dinga jin sha'awan ya ƙale ya je ya ci nama ne. Tunda mai nama na wucewa kuma ga kamshi na tashi. To da ya tashi yin ma zuciyar shi tarbiya. Da wannan zai ce kai wata rana ko ya samu ya ci mana shikenan. Sai ya ci idan fa ta ce maka yin nan zai iya hana ka wani abin alkhairi. Ka nuna mata a'a ne, daga nan za ta faɗaka. Sai ta nuna mishi ya ci, sai ya siyo da kamshin shi mai yawa yaya ya ajiye, ya buɗe leda a gaban shi. Sai ce to kina gani? Kina gani? Ba shi yake sa in siyo ban ci? Kin sa na siyo, to fito ki ci. A'a, yanzu kawai ki fito ki ci naman zaki iya.
Ƙara lafiya.
Ya ce to yanzu kin gani ni ogan ki ko? Sai abin da na ga dama zan yi. Ya ce to yanzu gashi ya iba naman kuma ba da shi sadaka, ya ce ba zai ci ba. Ah, duk abin da zuciyanka ta nuna maka kai dan haka kar ka yarda da ita. Domin ita zuciya da shi ɗin suna haka. Imam Al-Busiri na ce mana wa khalifin nafsa wa shaytana wa sima wa in huma mahda kan nusha fatahimi ولا تطع منهما خصما ولا حكما فأنت تعرف خيد الخصم والحكم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على
حبيبك خير الخلق كلهم.
Imam Al-Busiri in ka lura yana nuna mana cewa ita fa zuciya in kana so ka tsira ka saba mata. Da ita da shedan duka saba musu don suna da wani good time relationship ne da zuciya da shedan. Ya ce wa in huma ma hadaka nusa fatahi. Idan zuciyanka ta zo da kai ta tankwashe maka kafa ta fara maka wani nasiha nata gaba ɗaya kaka ji ta, ka toshe kunninka. Ya ce kuma kakka bi ta, kakka mata biyayya, domin ita wala tuɗi minu ma khasmun wala hakama, da zuciya da mai koda ba fasara yadda ya fara faɗa first, da mai husuma da mai hukuncin da kaka bi su. To waye mai husuma, waye mai hukuncin? Aka ce mai husuma ta ce zuciya, waye alƙalin shine shi ɗan. Yanzu aka ce wanda ya kawo alƙalanci yana so a kwata mishi aikinsa, aka ce mutum banza ne. Alƙali kan kyauta ma shi kan shaidani ne. Ni ya kake tsammanin hukuncin nan zai kasance? Kaga za a ta dukan bango ne, ba za a taɓa sai ta one direction a fito wannan wuri ɗin ba dan a bulle ba, saboda wanda ke hukunci shedan ne, wanda ya kawo ƙaran zuciya ce, ita ma mabiyar shedan ce. Kaga dole za a faɗi, ba za a tsira ba, ba za a cimma abin da ake son cimmawa ba. Sai sa a daidai nan wurin malaman sufaye sun yi wata magana, su yadda suka fassara wannan aya daban. Malamai suka ce in ahlu tasawuf la yahsuru ma'ana al-qital fi sayf wa abun malaman sufanci ba su ce ba su takaita jihadi a matsayin kawai shine a je a yaƙi da wuka ko da kibiya ko da nan ba. Su ba iyakan shi ce shine jihadi ba, sun faɗaɗa shi. Bal yufhamu awwalan ala annahu jihadun nafs. Abin da sufaye suke ganin jihadi na farko kafin a zo ga yaƙi shine jihadun nafs. Kai ƙoƙari ka gyara zuciyanka shine na farko kafin ka je ka fara yaƙi. Isa manzon Allah da ya ce raja'ana min jihadil akbar ila jihadil asgar. Mun dawo daga babban jihadi, yanzu za mu je ƙaramin jihadi. Wato raja'ana min jihadil asgar ila jihadil akbar. Mun dawo daga ƙaramin jihadi za mu je babba. Yaƙin ba Tabuka ba aka je. Wasu yaƙin Tabuka wuyan da aka ci. Sabai suka la manzon Allah suna ajaban da mamaki. Ta ya a dawo yaƙi wanda mutum zai ba da ransa, wani ya ba da dukiyarsa, wani ya konna.
A ce kuma shine jihadin aka dawo ƙarami, yanzu za a je wanda shine babban. Na Allah na musu cewa ai jihadi babba shine jihadul abdu ma'a nafsi, jihadin da za ka yi da ranka shine babban jihadi. Amma nan jihadin na wuƙa da kibiya da wannan wani ai ƙarami ne. Na haka a wurin sufaye su ma wannan shine jihadi, gyara zuciya. Malamai suka ce qawluhu ta'ala kutiba alaikum alqital, a wurin sufaye yanzu suka fassara shi suka ce furida alaikum qitalu nufusikum. Allah na maganar cewa ku yaƙi zukatanku ne. Zuciyanka in ta ce kai, in ta kama ku kukuwa ku ga da kai, in da ta ce kai kanka ce to shikenan, ko ka zamo kamar ita ce ugarka ko ita ke juya ka, ai ka ci baya wani ka cika kai haka. Wa qati ala iki shahawat wa mukhalafatin nafs, duk wani abun da zai sa ka saba ma Allah, ko wani sojan da zai shigo zuciyanka ya maka wani ɗaɗɗaurewa ce sai ka saba ma Allah kakkai. To ta za a ce kuma qitalun nafs, wato ka zamo a cikin zuciyanka kamar kai ne soja, kamar kai ne da wukan nan, takobin nan. Duk sanda zuciya ta ce yi tana baka maganin nan, wannan shahawan kawai ka kashe shahawan nan, har sai sanda zuciyanka ta zamo ta kuɓuta daga dukkanin wani hawa da son zuciya. To yaƙan zuciya ya fuya akan wannan jihadin da zaka doka da kibiya. Haka kaga ya cika shine mai babban jihadi. Malamai na zufan su ƙara faɗa mana, fattariku ila Allah laysa raha. Idan kana so ka sadu da Allah, laysa rahatan, ba hutu zaka yi ba. Dan idan kana son girma, iya girma, kawai ka ba Allah. Ka tsaya wani tsumburke tsumburke, idan ka yi su wannan addu'a ne ko wannan wani abu ne da zaka yi na kaza da kaza. Wai da muke jin ana so an kana son farin jini kai addu'a, me yasa ake yin addu'a ne? Saboda ai an san abu ne wanda zai kusanta ka da Allah. Kuma duk abin da zai kusanta ka da Allah, ka sani idan ka kai wani matsayin kuma ka wuce Allah, Allah zai maka shi. Malamai suka faɗa cewa ta wannan hanyar da kake son ka sadu da Allah ba sauƙi yake da shi ba. Haka sha kawai daga ka tashi jiya ka yi raka'a ɗaya na fula ka kuma ka ci gaba da bacci, shi zai sa ka samu kusanci da Allah. Ina sai ka ƙoƙarta, ka yaƙi zuciyanka, ka yi wancan, ka yi wancan, daga nan ne fa za ka iya wannan abun. Kaka sha kawai mai sauƙi ne. Bal abun da zai sa kai wannan, sai ka yi jihadi da yawa, sai ka yaƙi zuciyanka, ka yaƙe ta har ka rinjaye ta, sai ka samu taraki ko sai ka je ina ka ƙara sama. Daga sanda ka ƙara sama sai me ka wuce manzalin da kake kai. Now malamai suka faɗa, suka ƙara faɗa mana, Allah subhanahu wataala ƙoƙarin na faɗa mana cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Dama duk waɗanda suka yi ƙoƙari a tafarkin, ka dage, ka nace, ka yi ƙoƙari, kana so ka cimma hanyar da kake so, in dai hanyar tafarkin Allah ne, Allah sai ce to yanzu na maka. Amma kawai ba za ka ƙoƙarta ba, ba za ka iya ba da wani abu sacrifice akan wannan abin da kake so ba, ba ka son ka samu. Ko ya ne kai, ko me za ka lura a rayuwa dama, in dai ko na duniya ne za sai ka cuya dama kafin ka same shi. To ta ka tsammanin cewa saduwa da Allah shi ma mai sauƙi ne? Ai ya fi kowanne wuya. Haka shi ya kamata ka daure kai, kuma da haka za ka samu abin da kake so samu. Haka sufaye suka ce wannan kital ɗin da Allah ke magana, kitalun nafs ake magana, wato ka yaƙi zuciyanka da wani duk son zuciya da ƙin bin Allah zai zo maka, ka yaƙe shi, ka kawar da shi gefe kawai, shine mafitanka. Malamai suka ce huwa kurhun lakum, amma da Allah ya ce huwa kurhun lakum, ya kan ke nufi? Malaman sufaye suka faɗa mana li'annan nafsa bi dab'iha tamilu ila raha wa takrahu takalluf. Wato Allah ya ce huwa kurhun lakum, kaga a nan yanzu ta wani fasara muke fasarawa a wurin malaman sufanci. Haka ne inda muka fassara a baya zai bambanta da yanzu. Mun ce a baya huwa kurhun lakum, wato ku ba kwa son ku je ku wannan jihadin. To amma a nan wa huwa kurhun lakum, abun da yake nufi shine dama zuciya bai ɗabi'a a yanda Allah ya halicce ta, tamilu ila rahati. Me zuciya ta so a raha, hutu, a ce za ta huta. Ai ko a faɗa maka ba. Daga sanda aka ce mutum na karatu aka ce an ba da hutu, duk jin daɗin shi ƙaruwa yake. Ko me aka ce hutu ne ko shi kawai mutum da ya je an ce ya zai huta, zai huta, ba zai sha wahala ba. Daga sanda aka ce a rayuwanka za ka yi abu a ƙarshe burin shi ji mai natija.
Hutawa zai yi ya ji daɗi ko wuya zai ji? Sai ka ce in ka ji wuya da farko za ka ji daɗi, sai ga zai daure. Amma kuma ibada ka gyara zuciyanka sai ka ji tun da kawai wuya ne wanda ka ƙale ka ji daɗin naka. Za ka ga wani ko mutane lissafin nasu kawai gashi nan. Yanzu idan ka gyara zuciyanka sai ya me za ka yi? Za ka ji daɗi ko ba za ka ji ba? To amma sai wannan ya ce maka to tun da ai hakan ma yanzu daɗin shi yake ji. Tun da yana jin daɗin shi da gyara zuciyar da kai gyara ai da abu ɗaya ne. Zan tuna aka yi wani lokaci da wata yarinya take faɗa mai uwarta cewa ke ki tashi ki je makarantar mana. Ta ce saboda me yasa zan je? Saboda za ki ilimi. Ya ce bayan haka fa sai me? In kin ilimi za ki samu makami, ki samu aiki. Ta ce in na samu sai me? Daga nan za ki samu babban makami. In na samu sai me? Sai ki huta. Ta ce yanzu ma hutu nake yin zuwa makarantar nawa ma. Ai shi ma za a ne to ai shikenan. Tunda natijan wannan shi ne wannan shi ma wannan da abu ɗaya ne. Amma tunda ba ta ɗanɗana yanayin yadda ilimi yake ba, take ganin kawai tunda wannan hutawa ita ma hutawa za ta yi yanzu. To in ta huta yanzu sai shi yana nuna cewa kamar hutawa za ta yi. Kuma ta san wannan. Na haka duk sanda za ka ji cewa ba za ka tsaya a zuciyanka ne za ka yi jihadi ba, to zuciyanka za ta kai ka ta bawo ka. Dama innan nafsa la'amaratan bisu'i illa man rahima rabbi.
Allahu Akbar.
In dai za ka ce ba za ka tsaya ma zuciyanka kana kallanta ba, za ka ƙara ranka ta abin ta dama, abba. Ka mai da ita kawai ka hau kanta, to ka sani riding the tiger ne. Kawai kamar kana tuka me tiger, damusa ne. Kana tsammanin ka hau kan shi zai halakar da kai. Kana kan shi ne kai ne a sama, amma daga san da ya go ila wataƙila zai kanka ƙasa. Saboda ba zai ƙale ka ba, ya fi ka, ka ƙale shi, baka riƙe shi ba, baka mishi komai ba sai halakar da kai. Amma daga sanda ka nuna mata cewa ka riƙe ta linzamin ta na hannunka, zaka idan ta ƙoƙarin kuccewa, ta yi ƙoƙarin saka saba Allah, in Allah ya ji kanka ya cece ka, sai ya tsira. Sai Allah ya ce illa man rahima rabbi. Ka gane ma kafin mutum zuciyar shi ta ce yayi ya ce a'a ba zai bi ta ba, na da wuya.
Na'am shehu.
Daga ko aikin sabo ne mutum ya san sabo ne, wataƙila ma yana kan karanta cewa sabon ne, kuma kaga a lokacin yana aikata. Ko zuciyar shi ta ce yi, ya ce sai yayi. Na'am, wanda malaman sufai a wannan aya suna ƙara mana bayani a yanayin yadda al'amuran Allah suke. Abun da Allah yake yi shine wani zubin Allah zai jarabci mutum da wani abu. Idan Allah ya jarabce ka abin da yake so ya ga me zuciyanka za ta yi. To Allah ya san zuciyan za ta kawar da kai ta ƙara maka wani tunani. Yana idan mutum ya cuce ana cewa Allah sa kafara ne. To da Allah kaɗai san abin da yake ciwo na zuciyar shi take ce mishi. To ta ƙila wannan daga ciwon ya ba musulunci ku sani ba. Kila ya furta wani magana shi ba ma sai an furta kawai sai ya juya. A ai sai ake so Allah sa kafara ne. Allah sa dai wataƙila ma duk zunuban da ya na wannan Allah kankare mishi.
Amin shehu.
Ko ma dai me. Na haka al'amuran nan ke kasancewa. Ni za ka ga suna kawo mana kissan Annabi Ayuba alaihi salatu wassalam. Suna nuna mana cewa yanzu idan muka dubi Annabi Ayuba za mu ga annabawa Allah ya yi Annabi Ayuba jarabawa masu ɗimbin yawa. Suka ce shi Annabi Ayuba ɗaya ne daga cikin annabawan Allah wanda Allah ya aiko shi shi ma kuma yawon mutanen shi dawa. Kuma Annabi Ayuba annabi ne wanda Allah ya mishi falalola masu yawa. Allah ya bashi abna'u kusur, yana da ‘ya'ya masu yawa, kuma yana da mata masu yawa. Sannan wa amwalun, kuma yana da dukiya masu yawa. Wa sihhatin, kuma Allah ya bashi jiki mai lafiya.
Na'am shehu.
Ka san a ko'ina idan Allah ya baka lafiya, to ta wurin za mu cewa Allah maka rabon alkhairi. A ce kana da lafiya kuma ga imani. Kuma Allah ya bashi lafiya. Kaga shi wannan ya tara, gashi annabi, gashi mai dukiya, gashi da ‘ya'ya, kuma gashi da lafiya. Kaga kenan jinin shi ne ai yake da ƙarfi. Don wani mutum ba wai lafiya shi kenan a jiki ba, a'a. Za ka iya ganin mutum a jikin nashi bai da kyau, amma cikin jikin nasa yana da kyau. In wayannan mutane Allah an sa sai ga mutum ko guba ya sha bai ta samu shi komai ba. Kuma haka Allah yana nau'in jinin nasa. Na haka idan Allah ya jinin ka ya zamo mai ƙarfi, mai maka garkuwa, sai ka huta. Yasa biology suke nuna cewa white blood cells a jikin mutum suna da muhimmanci sosai. Idan aka ce sun yi rauni to kuma za ka yi rauni.
Daga lokacin duk wani illa shiga zai. To amma Annabi Ayyuba Allah ya bashi wa'annan sojojin cikin jiki masu ƙarfi, masu lafiya, ba ƙaramin abu ce cutar da shi ba. Sai kuma cikin ikon Allah, Allah da ikonsa wa mutahanahu kawai sai Allah ya masa jarabawa. Annabinsa fa sai Allah ya jarabce shi. Sai zuwa ɗaya Allah ya sa duka ƴan nashi suka rasu, duk babu su. Zuwa ɗaya sai kawai ya zama talaka. Dukiyar da yake gani yana ci babu shi. Wasiha, lafiyan da yake da shi ya rasa ta. Wasu ciwuka yake daga wannan ciwon sai wannan, da wannan bala'i sai wannan. Matansa wasu daga ciki sun aure sa ne la'ajili malihi, ko saboda kuɗi da ke hannunsa. To yanzu akwai kuɗin? Babu, duk sun ƙale shi. A nan ne ya fahimci wanda take son shi da gaske, ta kuma ta tsaya tare da shi. Allah ya sa wata ci dama ta aure shi dan ita ne. Dama zuciyanta shi ne a ciki, ba dukiya ne kawai a cikin ƙwaƙwalwanta, ita dukiyar take yi. Ita ta rage take taimaka masa wani abubuwan nasa. Kuma wai Annabi Ayuba, su ba suka faɗa mana me yayi da Allah ya jarabce shi da wannan? Addu'a yayi? Ba addu'a yayi ba. Ai shi bai ce Allah ya yi mishi wannan cutan ba. Ko ya faɗa ne? Dai addu'a ya ce Allah wannan cuta ya dame ni, Allah ka yi min ba. Sai sa fa a daidai nan wurin akwai magana da su ba suka yi. Su sufaye da wannan suke ganin cewa bai ma kamata mutum idan yana ciwon kai ce Allah ya ba ni lafiya ba. Annabi Ayuba Allah ya san abin da yake. Kana faɗa ma Allah ne baka ga halin da yake ciki ka ba lafiya. Bai san halin da ya saka ba ne. Haka shi ya san yanda ya saka, kuma shi zai fitar da kai. Da haka Annabi Ayuba da Allah ya mishi wannan, shi ya ce ma Allah ya yi mishi, a'a, Allah da kansa ya kai wannan ya jarabtu. Allah ya ce to wannan mun yaye maka cutar naka. Kuma Allah ya tashi ya yi mishi duk abin nan da ya hasaran shi da Allah ya dawo mishi da shi gaba ɗaya.
Allahu Akbar.
To shi Annabi Ayuba dai wannan hasarat masu yawa da duk waɗannan abubuwa nasa yawancin su duk me yayi duk ya rasa su da yawa. ‘Ya'yan nasa da matan nasa, dukiyar nasa da lafiyarsa. Wanda annabi ne fa, amma wani idan ya gan shi ma sai ce kai ba zai iya zuwa kusa da shi ba. Ko da yanda Allah ya jarabce shi. Kuma Allah alƙur'ani za mu tuna akwai Allah ki faɗa mana wasu abdana Ayyuba isnada rabbahu anni massani shaytan binusbin wa azab.
Allahu Akbar.
Kuma Allah ya ce uku bi rijlik hadha mukhtasalun baridun wa sharab.
Na'am shehu.
Wa habna lahu ahlahu wa mislahum ma'ahum rahmatan minna wa zikra li ulil albab.
Na'am shehu.
Wa khudh bi yadika diraisan fadrib bihi wa la takhnas inna wajadnahu Sabira ni'mal abd innahu awwab.
Allahu Akbar.
Wani kila ya ce Allah ya ce wasu abdana Ayyuba isna da rabbahu anni masaniya shaitan binusbin wa azab. Yace to ai ya addu'a Allah ya yi mishi, sai mu ce a'a dakata, ba addu'a yi ba. Abunda Annabi Ayyuba ya fashi ne ya ce ya Allah anni masaniya shaitan, shaitan ya same ni da wani cuta na nusub. Wai me cutar nan da shaitan ke damu mutum da shi shine wasu wasi da du'uf. Ya yi rauni ya shi ina nuna mai cewa ka gani kana annabi Allah bai damu da kai ba. To irin wannan abun nan shi dan ke nuna mutum shi yake faɗa ma Allah ya dame shi, ba wai cewa Allah ya adabe shi da ciwo ba. Ciwo kawai na cewa shi dan na so ya kawai da shi hanya. Wa azab yana so ya sa wai in ga cewa wannan abu da kake mun azaba ne. Ko ni na san Allah ba azabtar da kake ba, kawai jarabawa kake so ka ga zan ci ko ba zan ci ba. Haka Allah ka yaye mu wani abun da shi dan yake sani ba cutan da ka samu ba. Haka ai da sai ya ce Allah ka yaye mun cutan da ke kaina, sai ya ce yaye mun shedan din da ke so ya sa shi waswasi. Kaga shi ta wannan ya damu ba ta ciwon kansa ba. Dan haka idan ka damu da lahiran kai, ai idan shedan ya gurɓata ka duk lafiyan ka ba lafiya. Amma idan shedan ya kasa gurɓata ka, kaga duk ciwon ka kai ne mai lafiyan kuma. Haka shi kawai ciwon illan shedan ya dame shi, ba wai ciwon da yake tattare da shi a jiki ba. Allah subhanahu wa ta'ala amma me yake nuna mana? Nan magana ne mai tsawo fa, amma ko sai Allah ya ce ukud bi rijlik hadha mukhtasalun baridun wa shara. To dai faɗa wannan, Allah ya ga cewa shi ko wannan ba ta lafiyar jikin shi yake ba. Allah ya ce to da ganin wannan fa ya jarabtu. Allah ya ce to ukud bi rijlik, wato ka daki ƙasa da ƙafanka.
Haza mughtasalun baridun wa sharab. Idan ka dake ta da kafanka, ruwa zai fito maka da ƙasa. Wannan ruwa ne wanda zaka sha kuma kai wanka da shi. Duk wannan ciwukan na jikinsa masu miki wanda ba a iya zuwa kusa da shi, cikin ikon Allah yana wankan da kuma babu su.
Allahu akbar.
Wa sharab kuma da ya sha, duk wani waja, wani ciwo da ke cikinsa ko wani abu da ya samu matsala a cikinsa, duka Allah ya wanke shi.
Allahu akbar.
Kaga shi addu'an da yayi na Allah ya yaye shedan da ke so ya sa shi waswasi, ba Allah ya yi mishi wannan ciwo wanda ke na miyaku a cikin jikinsa ba. Allah ya ce mana to habna lahu, Allah ya faɗa mana habna wannan abin da ya daga shi, Allah ya ce wa habna lahu ahlahu. Me haka ke nufi? Iyalan nan nasa, ba mun ce yana da ƴaƴa ko yana mata ko? Ba Allah yi wa habna lahu ahlahu, muka bashi wani sababbin iyalai wanda sun mafi wancan na baya.
La ilaha illallah.
Kuma duk wannan rahmatan minna ne, dan rahama namu. Kasan Allah idan ya gwada ka, to a lokacin in ya gama gwada ka, to ya tsarkake kai, ka yi fiyo. Yasa wasu malaman ke ganin cewa jarabawa na Allah, idan Allah ya maka shi, to Allah na so ne ka kuɓuta, Allah na so ne a nan ne kawai zaka juya, amma ka ji daɗi a gaba. Amma an kaga ba wani jarabawa ta daga kai, kawai komai kawai nasara ne a nan, komai ba wani abun da ta kakabe ka a rayuwa, a ce kai baka taɓa samun matsala a rayuwanka ba ko wani abu, ka kai ne zaka samu matsala. Yanzu Fir'auna a rayuwar shi ne taɓa samun matsala? Bai taɓa samu ba, amma ƙarshe rayuwar shi ka san bai ji daɗi ba, bai tari, bai hamma, bai wannan, bai abin da kai kake na matsayin cuta shi ba zai yi shi. Ko ciwo wai a ce yau Fir'auna bai da lafiya, bai yi, kullum kawai cikin lafiya yake. Ai ka san akwai matsala. Allah ya ƙi jarabtan ka, to wallahi ka ta addu'a kawai, kawai ka koma addu'a, saboda wataƙila kuma akwai abun da sai a gaba Allah ya shana da maka shi. To kaga shi da ya gama duka yankewa, ba wani azaba da Allah ya taɓa, sai aka kira wansa aka mishi wannan dulmewan, kuma a lahira ma a ƙara dulmar da shi. Kaga me yasa haka? Saboda bai da yawan tarbawa da Allah ya mishi. Na'am. To shi wannan annabi ne Allah subhanahu wataala a ƙarshe Allah sai ce wa khuz bi yadika darasan fadrib bihi wa la takhnas inna wajadnahu sabira ni'mal abd innahu awwab. Allah sai ce kai wannan bawan namu inna wajadnahu sabira, gaskiya mun same shi mai matuƙar haƙuri ne. Allah sai ce don haka lalle wannan mai komawa ga Allah, innahu awwab, dukkanin al'amuran shi duk tsanani, duk rantsi, duk wuya, awwabun ne ila Allah, gun Allah yake kuma. In tsayani ya kai tsayani, gun Allah yake kuma. Bai tsaya wai nuna cewa mutane ne masu ba da lafiya ba ko masu ba da rinjaye ba, ya san Allah ke ba da nasara akan komai. Haka idan ka dogara da Allah ke yin komai. Haka duk yanda wani mutum ya kai da cutarwa, bai sai cutar da kai ba. Haka wannan shine maganar da malamai suka yi a game da wannan aya da Allah subhanahu wataala yake nuna mana yanayin yanda za mu tarbiyyantar da zuciyarmu.
Allah ya saka.
Na'am. Wanda Allah ya ce mana wai wa'asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Malamai suka ce wa qad yuhibbu al-abdul jah wa sababu budihi. Su bai suka ce da yawa za ka ga Allah ya ce dama za ka so wani abun, wataƙila kuma shine shirin a kanka. Suka ce mu duba misali yanzu za ka ga mutum na son alfarma, a ce shi ya kai, shi babba ne, shi big man ne ba ƙarami ba. Abun nan da yake so, suka ce kuma wataƙila ya zamo shi ne sanadiyyan ƙasƙantar shi. Ta kenan ka so shi amma ka kyawo mai shari a kanka. Wasu abubuwan haka suke faruwa, kuma za ga yawancin duk abubuwan naka suke faruwa a haka. Malamai suka faɗa suka ce za ka ga wa yuhibbu raha wa huwa sababu kaflatihi. Mutum wani zubin zai nemi ko hutu a rayuwa, amma sai ga ƙarshe kula da shi za a yi. Bai da damar ma da dukiyar kula da kanshi, sai da a kula da shi. Taimako kuma yake nema a nan. Ka gani duk wani abubuwa duk suna faruwa. Suka faɗa mana suka ce wa yuhibbul mada wa sababu halaki wa huwa sababu halaki. Za ka ga mutum wani burin shi kawai idan ya zo na da ana wani kai ne dan wani, jikan wani, dan dan wani, kawai shi burin shi ga ana mishi wani abu. Wani kuma da yawa wa huwa sababu halaki, wataƙila wannan shi ne sanadin halakan shi. Sai sa wasu malaman suke ganin cewa a musulunci wai mutum ya zo yana kamba mutum, yana kukkuranta shi, kai ne kaza, kai ne kaza, wani shi ne sanadiyan halakan shi da halakan shi, suke ganin ba sai an yi wannan ba dan kai mutum ya kauce kan hanya. Dan wasu da yawa Zuciyarsu aka kace take. Tun yana ƙasƙantar da kai, zai ji kawai ana ƙara mishi batiri ne, ana mishi caji, kawai zai fara sama sama, kawai da nan sai dangane kawai ba kowa kawai sai shi. Ka kuma girman kai ya zo wasu a saƙon Allah. To don haka duk waɗannan irin matsalola ne wanda suke afkuwa, wanda malamai ba za su yi afku suke irin faɗa mana irin wannan abubuwa. Malaman sufa sun ƙara ce mana wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. Hadhihi khulasatul maqa. Mun ji wannan aya farkon Allah ya fara faɗa mana. Ai jihadi suka ce ba wani yaƙi yake magana ba. Ka fara jihadi da zuciyarka, gyara zuciyarka. Da yawa dama zuciya ba ta son ta gyara zuciyarta, ta fi so ta saba wa Allah. Kuma da yawa za ka so na abu haƙiƙa wataƙila shine sharri. Kamar kana son mulki, wataƙila son mulkin nan ya sa ka zama wawa. Kana son girma, ka zama mai kuɗi, wataƙila ka zama wacce da kamar alimi. Kana son aibe ka, wataƙila ka kai za kuma wasu ba wasu. To kaga haka yawan kuma take kasancewa. Na kawai komai ka san kawai da Allah ne kuma shi ke. Kuma haka saboda ƙarancin lokaci a nan za mu dakata. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, wanda muka kuso kuma Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ji kan mahaifiyata sai da Amina. Allah ka ji kan babana shi Kalimu Yasin Zaria, kakana wato kakana shi Kalimu Yasin Zaria. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fito da Maulana Sheikh Sani Khalifa Zaria lafiya. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka zuna da kasan mu lafiya. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba daular musulunci wato Iran nasara a wannan yaƙi da suke cikin shi, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu daga tsautsayi, asara, waba'i, jaza'i, faƙau, kaidi, shir, makirci, hawa kunya da nashi na ban ji ba ban gani ba. Sharrin mutum da aljan. Allah ka tsare mu a dukkanin halin da muka samu kawunan mu. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا ربنا.
Alhamdulillah, alhamdulillah, shehi Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara maka kusanci da manzon Allah.